Ya ake yabon mace? Yanda ake yabon mace yana da sauƙi. Ana amfani da two method ne ake yabon mace. Specific da general. You understand? Ita mace duk abin da ya mata yawa ba ta appreciating. General compliment shine wanda kowa yana yi. General compliment kowa da kowa yana yi. A Facebook, a TikTok, a WhatsApp, a all the social media platforms. Maza suna amfani da shi suna yabon mace, amma kuma mata ba sa appreciating, ba sa godiya a wannan yabon da ake musu. Misali, za a ga mace ta sa hoto a TikTok, "Gaskiya kina da kyau, ban taɓa ganin mace mai kyau kamar ki ba, kina da kyau, kina da kyau." To wannan ba sabon kalma bane a gun mace. Duk abin da mace take jin shi all the times, tana ɗaukan abun bai da daraja, bai da muhimmanci, kuma duk abun da kowa yana faɗi abun bai da daraja a gun mace. Sai ka zama daban a cikin maza, kai ka zama daban, za a ga mace ta fi ɗaukan ka serious. Shi yasa za a ga celebrities wani ya musu commenting, wani ya yi reply, amma wani ya yi commenting, wani baya reply. To me ake nufi da specific compliment? Specific compliment are types of compliment that are specific in nature, are specific to specific people. You understand? Wani yabo ne da ake yin shi na wayansu mutane ƙalilan kaɗan wanda suka iya. To me nake nufi? Misali, idan mace ta sa hoto, "I like your nose, our son go cute die." Kai, hancinki ya birge ni, yaran mu za su fito kyawawa. Wannan yabon ba taɓa jin shi ba, abu ne sabo wanda ba taɓa jin shi ba. Ita kuma mace duk abin da ya zama sabo wanda ba taɓa jin shi ba, ta fi ɗaukar shi da muhimmanci, ta fi ɗaukar shi da daraja. "I like your nose, our son go cute die." Hancinki nan yana da kyau, yana da tsayi irin na Fulani. Yaran mu za su fito kyawawa. Abun zai mata yi, ka yabe ta, ka yaba kanka. Shi specific compliment shine za ka yaba ta, ka yaba kanka. In ta je gida ta ringa tunanin kai da ita. General compliment kuma in ka yaba ta, za ta yi feeling kanta ita ɗaya ne, ba ta yaba, ba ta ji kai da ita ba. Amma duk lokacin da ta tuna wannan yabo, za ta tuna ka. Shine specific compliment kenan. Misali, "Thank God for this profile picture. I know no any guy will look at it twice and that mean nobody will snatch you from me. Keep uploading this ugly picture." It's a sarcastic and kuma specific compliment. It's a sarcastic compliment ne. Wanda yake da ilimin female psychology shine zai fahimci wannan me nake nufi da wannan. Ba zagi ba ne. Na gode da yadda kika sa hoto. Na san ba wani gayen da zai ƙwace ni a kanki. Ki ci gaba da sa wayannan munanan hotuna. Ba zagi ba ne. Sai wanda yake da female psychology zai fahimci wani saƙo na isar. You understand? All this in these are specific compliment. Again, you are the stunning girl I ever see in the last 3 hours. Ke ne mace mafi kyawu da na gani a awa 3 da ya wuce kacal. That is after awa 3 ka ga wanda ta fi ta kenan. These are specific compliment. Shi kuma specific compliment, compliment ne wanda specific people suke yin shi. Mutane na musamman wanda suke da ilimin female psychology shine suke wannan irin wannan yabon mace. Ita mace ba, na sha gaya muku cewa ba ta godiya wa duk abin da ya mata yawa, ya yi yawa. Abin da kowa da kowa yake yi ba ta appreciating nashi, ba ta godiya. Sai dai ta ce thank you, amma ba har zuciyarta ba ne. Shi kuma abin da ya zama daban, abun yana shiga har zuciyarta, abun yana birge ta. Shi yasa in ka zama daban za ka gani ko a relationship, duk abun in ka je ka samu tsohon saurayinta, in kana so ka ƙwace mace a gun wani, amma in an ba da ita fa haramun ne ƙwace mace a gun wani. Amma in ba a ba da ita ba, kana da ikon neman ta. In ka je duk abin da yake kar ka yi, za ka zama daban. In ka zama daban kuma za ka ga ta fi damuwa da kai, ta fi kula. Duk abin da ka san wancan yana yi, kai kar ka yi wannan abu. Ka yi opposite akan abin da yake yi. To za ka gani ta fi damuwa da kai. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos, da Allah je YouTube channel ɗina, ya je ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers insha Allah.